بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. نعم.
إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجري من تحتها الأنهار، ذلك الفوز الكبير.
Na'am. To waɗannan ayoyi guda biyu, aya ta 10 ta 11 cikin wannan sura ta Buruj, suna yin bayani ne irin azabar da Allah zai wa kafirai da kuma ladan da zai bai muminai, wato sakayya irin ta kafirai da kuma sakayya ta muminai. Allah ta'ala yana cewa, idan muka duba za mu ga cewa dangantakar wayannan ayoyin ko inda wato muna karanta jumla jumla, wani zai ga cewa kamar mun saba ka'idar da aka saba yi ta tafsiri, a karanta aya a fassara, a karanta aya a fassara. To ka koma manya-manyan tafsiran da aka fi yarda da su a duniya, gani su yaya suke yin tafsirin su. Ka koma tafsir Dabari, Ibn Jarir Dabari shine tafsiri wanda aka fi amincewa, daga nan sai Ibn Kasir, sannan sai a tafsir bil Ma'asur, sannan sai tafsir na Ibn Arabi wato ko kuma Qurdabi. To za ka cewa duk haka suke, jimla jimla jimla, kuma kowace jimla za ka tana dangantaka da yar uwarta. Amma idan ana yin tarjama ake yi, misali ana tarjama ne na fassara kalma kalma don a fahimci kalmar, kamar yadda mai tafsir Jalali ne yayi, to shikenan, to ba laifi a iya karanta ɗaya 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 ɗaya, kamar yadda mai Taju Tafasir yayi, akwai irinsu, kamar irin yadda shi mai Raddul Azhani yayi, kamar irin yadda Abdullahi bin Fodi shi ma yayi a tafsirinsa na Du'afa Sudan. Duk dai kamar haka ne. Wato makasudin irin wannan tafsiri ya koya maka yadda za ka fassara kalmomi kuma ka gane waɗansu al'amura waɗanda suka shafi luga, wanda suka shafi irabi, wato nahau ko balaga. To wannan shine. To amma wannan jumla jumla haka nan manya-manyan tafsirai suke yi.
Saboda kowace jimla iyakacin abin da muke karanta nan jimla, to iyakacin wannan magana kenan. Gaba sai dai kasance wata magana ce. To saboda haka za mu duba can an yi magana ne kawai game da rantsuwa da Allah ya yi akan cewa lallai ashabul ukhdud nan tsinannu ne, wato Allah ya rantse akan cewa ya tsine musu. Idan mun koma za mu ga dalilin da ya saka cewa Allah subhanahu wata'ala ya rantse da manya-manyan taurari na sama ko kuma da manazilai, wato masaukan taurari guda 12 nan, da su ne ya rantse. Me yasa ya rantse da su? Saboda waɗannan taurari su ne suke kawa tasiri a canje-canjen zamani da ake gani. Hatta ranar tashin kiyama ɗin nan akwai tasirinsu a ciki, tunda kowace rana da za ta hudo ta faɗi akwai tasiri wanda Allah ya baiwa waɗannan taurari wanda za su canza wannan ranar, wannan wunin, ko da ya zama mai sanyi, ko ya zama mai ruwa, ko ya zama mai zafi, ko ya zama mai hazo. Allah misali, sun tunda muna da fusulun arba'a, fasalai guda huɗu ne, wata uku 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 sau huɗu. To hatta ranar kiyama ta shigo ciki. To wannan shine dalilin da yasa Allah ya rantse da waɗannan taurari. Kamar irin yadda Zamakashari wato ya faɗa, ya ce Allah ta'ala ya rantse da waɗannan abubuwa ne saboda ya tabbatar da cewa innahum mal'unun, cewa su kafiran nan ashabul ukhdud tsinannu ne, kama ko kuma a ba su a su ma mutanen wato kafiran Qurayshawa tsinannu ne kamar irin yadda ya tsine wa ashabul ukhdud. Ai an saukar an yi rantsuwan ne don a tabbatarwa da kafiran Makka wato tsinuwar waɗancan kenan, tun da su ma kafircin nasu irin na waɗancan, kai ma kafircin nasu ya fi na waɗancan. To saboda haka su ma kafiran Makka da suka kin imani da Annabi sallallahu alaihi wasallama da Alkur'ani, suke cutarwa da muminai kamar irin yadda waɗancan suka cutar da muminai akan imaninsu, su ma tsinannu ne kamar yadda ashabul ukhdud suke tsinannu. Kuma Allah ya rantse ne, ko ita wannan sura tana tabbatarwa ne akan cewa lallai idan kafirai ko waɗansu suka cuci muminai, to Allah ya tsine musu. Hakanan kuma tana haƙurƙurtarwa da muminai waɗanda ake cutarwa da su ta hanyar zagin su, ko ta hanyar dukansu, ko ta hanyar kashe su, ko ta hanyar ƙone su, ko ta hanyar tilasta su musu ma su bar inda suke su koma wani guri. A kowane zamani, a kowane lokaci, a kowane guri irin wannan abu ya faru, to su masu irin wannan halin tsinannu ne, ko sun ƙi ko sun so. Su kuma waɗanda ya kasance suka daure wannan cutar, su kuma sun kasance su ne za su samu babban rabo, sun kasance mutanen kirki, wato kishiyar waccan tsinewa ɗin nan. Menene yasa aka tsine musu? Mun dai bayani. Wannan rami da suka yi ne ya kasance suka yi rami suka zuba mumine a ciki, har ma suka zauna suna jin daɗin kallon yadda musulmi suke ta ƙonewa, mumune suke fashewa a cikin wannan wutar. Saboda haka masu taurin kai ne, masu ƙarfin zuciya, masu ƙeƙashashiyar zuciya ne. Saboda haka wannan kissa ta ashabul ukhdud, kamar yadda muka karanta a baya, ta zama wa'azi da tunasarwa ga muminai akan su yi haƙuri abin da suke gamuwa da shi na cuta da azabtarwa ta ma'ana da azabtarwa ta sarari daga waɗanda suke gaba da aƙidarsu. Don me? Saboda ya kasance su koyi da waɗancan waɗanda aka ƙone su a cikin wannan wutar. Saboda haka wannan mai yawa waɗansu su ce ko ayar sokakkiya ce. A'a, Malamai suka ce wannan aya ba sokakkiya ce ba, kamar irin yadda Alƙurɗabi ya faɗa, yace laisa haza bi mansukh, fa inna sabara al'aza liman qawiyat nafsuhu wa saliba dinuhu aula. Dan akwai wata aya zaka ce walakin manukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Zaka ce to wayannan mutane tunda ai akwai wata ƙofa, me yasa da aka ce da su ga wuta, ko mu jefa ku a wuta ko kuma shikenan ku yadda da wannan addini namu ku bar naku? To me yasa ba su yadda ba da baka Allah ba shi su ɓoye imanin su a zuci, wanda idan sun yi wannan ma ba komai. To shine sai malamai suka ce ai ayi riko da abin da ya kasance na falala din shine yafi, wato mutum ya samu falala ya dage akan addinin nasa a kashe shi shine yafi. Saboda Allah ta'ala ya yi bayani game da abin da Luqmana yake faɗa, yake cewa da ɗansa, ya bunai, ya bunai aqimis salata wa'mur bil ma'ruf wanha 'anil munkar wasbir ala ma asabak. Ya kai ɗana, ka tsaye da sallah, ka yi horo da kyakkyawan aiki, ka yi hani da mummuna, kuma ka yi haƙuri a kan abin da duk ya same ka na cutarwa. Inna zalika min azamin umur. Wannan yana daga cikin manya-manyan al'amura, haƙuri ɗin. To saboda haka idan mutum ya zaɓi babban al'amari ɗin, ya haƙura har aka kashe shi akan ya yi furuci da kalmar kafirci, to wannan shine ya fi. Amma idan ya yi furuci da kalmar kafircin saboda ya tsira, wannan ma to ba laifi. Kamar yadda wani hadisi na Ibn Abbas, ko ina jin za mu zo dai kansa, cewa akwai waɗansu mutane waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallama wato ya tura su, ko kuma bayan ma ashe ina jin Annabi yana nan sannan, dan saboda bayan wannan ya fito ya ce shi ma annabi ne, Musailamatul Kazzab, sai mutane guda biyu ya kasance sahabbai suka je wajen Musailamatul Kazzab, sai ice da su, wato ku shaida cewa babu annabi ko kuma ba Allah, ba wani abun bautawa da gaskiya sai Allah, kuma ni annabinsa ne. Sai ɗaya ya faɗa, yace ashhadu an la ilaha illa wa anna Musailamatul Kazzab rasulullah. Yace to shikenan, tafi tafi. To kai kuma? Yace a ni kan wallahi sai dai in kashe ni zaka kashe ni. Ya kashe shi kuwa. To shine sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to da labari ya zo mace, to wannan ya zaɓi rahusa, sauƙi, fala tab'ata alai. Saboda haka ba wani laifi, bai wani laifi ba, ba zunubi akan shi wanda ɗin nan ya faɗi kalmar kafircin ya tsira, bai laifi ba. Shi ko wancan ya zaɓi fadila, ya zaɓi abu mafifici. To saboda nan hani Allah, wato ne mar farin ciki, ne masa congratulation akan wannan abu da ya yi. Hani Allah, aljanna ta yi munna da abin da ya yi. Kaga wancan bai laifi ba, wannan ma bai laifi ba, har ma sai ka samu ƙarin girma. To shine abin da su ashabul ukhdud ɗin nan suka yi, sai duk gaba ɗayan suka zaɓi su mutu ɗin akan su faɗi kalmar kafirci. Alhalin kuwa akwai a cikin Qur'ani yana cewa illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Duk wanda ya faɗi kalmar kafirci ya kafirta, sai dai wanda aka tilasta masa amma zuciyarsa ta zama tana kulle da imani, mutma'innin, tana nutse da imani, amma ya faɗi kalmar kafirci, wannan to ba laifi a wannan kalmar kafircin da ya faɗa. Saboda an samu a cikin kafirai waɗanda Qurayshawa suka yi ta azabtarwa sun yi ta faɗar wannan kalmar kafirci ɗin, amma kuma duk wannan babu komai. Saboda wani hadisi na a Tirmizi daga Abi Sa'id al-Khudri yana cewa hakika manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce inna min a'zamil jihadi kalimatu haqqin ko kalimatu adalin inda sultanin ja'ir. Yana daga mafificin jihadi, mafi girman jihadi shine ka faɗi kalma ta adalci, ta gaskiya a gurin wani shugaba, wani sarki, wani gwamna, wani ciyaman, wani wane ne wanda ya kasance dai babba, Mai mulki ka faɗi kalmar gaskiya, abin da babu abin da zai kuɓutar da kai a sannan idan ba ƙarya kai ba. To ka faɗi kalma ta gaskiya a wannan, to shine ya fi zama wato a gabansa, shine ya fi zama wato mafificin jihadi, ya fi ka ɗauki takobi ka tafi fagen fama yaƙi da kafiri. To shine wancan da akwai waɗansu da yawa irin su Asim wa Hubaib da kuma 'yan uwansu ko abokansu, waɗanda su ma aka yi musu irin waɗannan. Waɗansu suka faɗi kalmar kafircin suka kuɓuta, waɗansu kuma aka kashe su, aka yi ta ba su wahala. To su wato shi wannan sarki wanda muka ambaci kissarsa, kusan duk dai magana ce muke ta maimaitawa, ba wani abu ne yasa suka yi wannan azaba ba. Wato wannan wai abubuwan da muka fahimto ne, abubuwa ne guda huɗu. Ba wani abu ne yasa aka yi musu wannan azaba, kawai saboda imanin su ne kawai. Alhalin kuma Allah duk ya san irin abubuwan da suka faru, yana kallo, la takafa alaihi khafiya. To idan muka zo ga waɗannan ayoyi waɗanda aka karanta yanzu, innal ladzina, za mu ga waɗannan ayoyi suna dangantaka da waɗancan ayoyi waɗanda muka faɗi bayanin su da kuma hukunce-hukunce ko da hikimar su a yanzu abin da muka fahimta. Tunda waɗancan ayoyi sun yi bayani ta kissar ashabul ukhdud da abin da aka yi ga mumune na ƙona su, to shine sai Allah kuma sai ya biyar da hukuncin waɗanda ya kasance idan sun tuba masu irin wannan hali, to shikenan Allah zai gafarta musu, li'annahu ghafurur rahim. Sannan kuma in ba su tuba ba, to zai musu azaba. Sannan waɗanda suka kasance ba kaman waɗannan kafiran ba, su suka yi imani suka aikata aiki kyakkyawa, su kuma Allah zai ba su babban rabo. Kaga wannan ƙara tsoratarwa ga waɗancan ashabul ukhdud ko masu hali irin nasu, da kuma nuna cewa ƙofar Allah tana buɗe ga wanda yake da wannan hali ko da zai tuba. Sannan kuma albishir ga wanda ya kasance shi baya daga irin masu wannan halin. To wannan shine dangantakar waɗannan ayoyi guda biyu da waɗancan waɗanda suka gabata guda tara tun daga farkon sura. Innal ladzina fatanul mu'minina wal mu'minati summa lam yatubu falahum azabu jahannam wa lahum azabul hariq. Haƙiƙa waɗanda suka jarabci muminai suka ƙone su da wuta, mumune maza da mata, ba dan komai ba dan saboda sun imani da Allah da manzansa, ba su bar su a cikin yanci na addininsu ba, suka tilasta su har suka ƙone su, to shikenan falahum azabu jahannam. To azaba ta wutar jahannama ta tabbata a gare su, walahum azabul hariq. In dai da sharaɗin in dai ba su tuba ba, saboda me? Saboda aljaza'u min jinsil amal, ƙonewa suka yi su ma ƙone su.
Allah ya saka ma da alheri.
To wannan mai yiwuwa tana da fassara, za mu ga walahum azabu jahannam walahum azabul hariq. To azabu jahannam, azabar jahannama ta tabbata gare su, walahum azabul hariq. To an ce wa'in sun ce wannan azabul hariq fassara ne, menene azabu jahannam din, yaya yake? Shine azabul hariq, wato azabar ƙonewa. Wata fassarar kuma azabu jahannam shine wato azaba wacce za a yi musu a lahira. Azabul hariq kuwa an ce a wata ruwayar waɗannan kafirai bayan sun rura wannan wutar sun angiza muminai a ciki, wutar ta cinye muminai, kuma sai wutar ta dawo gurinsu kuma ta ƙone su suma. To kenan akwai azabu jahannam a lahira, sannan kuma ga azabul hariq a nan a duniya. Wata fassara kuma ce a azabu jahannam wato azaba ce ta sanyi na wutar jahannama, wato zamhariri ɗin nan wanda muka fassara a cikin, an ce wani abu ne mai sanya ma hutar azabarsa mai sanyi, to sai an yi musu azaba da wannan, sannan kuma a yi musu Azaba da wato da wuta din. Kaga kenan wato azaba ta zama iri biyu kenan. Saboda me za a yi musu azaba iri biyu? Saboda su ma ai aikin da suka yi iri biyu ne. Dama kafirai ne, sun kafirce da Allah. To saboda haka Allah zai musu azaba ta jahannama saboda kafirci. Sannan kuma suka zo suka kashe muminai, to kuma sai a yi musu azaba ta biyu saboda kashe muminai, shine azabul hariq, azaba ta konewa. Wato ya zama fasara kenan ta huɗu kenan ko, saboda su ma ƙone su suka yi. To haka nan wato malamai sukan fassara, amma idan sun tuba shikenan. Saboda haka wannan zai nuna maka irin yadda wato rahamar Allah take. Duk da haka cewa duk da wannan hali da suka nuna, amma duk da haka Allah yana goron cewa inda za su imani da shi kenan, wato da sai ya gafarta musu. To su waɗannan kenan. Su ko waɗanda suka yi imani, innal ladzina ko amanu, waɗanda ko suka yi imani wa amilu salihati, suka aikata aiki wanda ya kasance na gari, su kuma lahum jannatun, wato basatin, gonaki. Wato suka yi imani da Allah, suka ɗauke shi ne ubangijinsu guda ɗaya, la sharika lahu, suka yi imani da manzanni da ranar tashin alkiyama da mala'iku da kuma littattafai, kuma suka zo suka aikata aiki na gari saboda bin umarnin Allah da kuma hannuwa da abin da Allah ya hana. Saboda za mu gane imani wato ko musulunci abu ne guda biyu. Bayan ka kudurce a zuci, to kuma ya kasance gaɓoɓinka su gaskata, harshenka ne, hannayenka ne, komai ya gaskata abin nan da ka kudurce a zuciyarka. Daga cikin waɗanda suka yi imani ɗin nan suka aikata aiki kyakkyawa har da waɗancan ashabul ukhdud. Sannan kuma duk wanda ya kasance ya yi imani ya aikata aiki kyakkyawa yana cikin waɗannan. To aljanna ta tabbata gare su. Aljannan nan ba wata aba ce illa basatin, ai wato gonaki ne, wato shuke-shuke ne. A ƙarƙashinsu kuma akwai shuke-shuke ne da kuma wato ƙoramin ruwa yana gudu ta ƙarƙashin wato gine-ginen ko kuma ƙarƙashin gidajen na aljanna da bishiyoyi. Wannan shine lada wanda ya kasance da kuma ni'ima wacce ta kasance mai girma, tunda Allah ya ce wato fawzul azim, da yadda kuma yardar Allah a ciki. To can mun ce an ce min tatihal anharu, wato ƙorami ne suke gudu ta ƙarƙashin waɗannan gidajen na aljanna, ƙoramin nan guda huɗu, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya ambace su a anharun min ma'in gairi asin, ƙorama ta ruwa wanda ya kasance garau, ba shi da zartsi kuma ba gurɓatacce ba, ba kamar ruwanmu ne wanda sai an sa alimin wato yi ƙasa ba, ko wanda ya kasance a da ƙasa ko kuma da tsatsar fayif. Ruwa ne wanda ya kasance tatacce, ruwan daɗi. Wani har min laban lam yataghayyar da'amu, da kuma ruwa ko kuma ƙorama ta nono ne zuryan ɗinsa, lam yataghayyar da'amu, ɗanɗaninsa sansan baya canzawa, ba zai tsami ba, ba zai yi wari ba, ba abin da zai canza. Wa anharin min asalin musaffa, wa anharin min khamrin lazzatin lisharibina, da kuma ƙorama ta giya lazzatin mai daɗi lisharibina ga masu sha, ga mashaya, amma na lahira ko? Mashaya lahira. To amma wannan anharin ko wa anharin min asalin musa, da kuma ƙorama ta zuma tacecce. Saboda haka can mun ce Min khamrin can mun ce wa mizajuhu min Tasnim, mun ce giya ta wato almuqarrabin ita ta sha bamban da wannan. Ita kitamuhu misk ko? Kuma wa mizaju min Tasnim, wato tana da murfi. To zaka iya gwadawa kaman wannan zaka ɗauke kaman shigen burkutu kenan ko? A tun da wannan a fili take kawai sai dai ka je ka kamfata da koko ka sha ko, kaman haka ne. Waccan ku an ce a rufe take kamar yadda muka fassara ko, da a rufe take, a yimke take, kuma sannan in ka buɗe ma ƙanshi zaka ji. Kitamuhu misk wa fi zalika falyatana fasil mutanafisun. Saboda haka zaka darajar da take giyar kwalaba ko da wacce kuma take ta abun nan, muna tsammanin dai ba daidai ba ne ko? Ban san kai, ban san kai ne mai yawa cewa ko ka san akwai bambanci, amma dai muna tsammanin dai cewar ba zai zama da giya take a koko ake ba da ita, kuda yana bi ana korewa, don muna gani a talabijin ana nunowa suna kore kuda suna sha, da wacce ta kasance a hotel ne zaka je a cikin kwalaba, kuma sannan a kawo maka a cikin kofi a buɗe ta ƙara a zuba tana kumfa kana sha, haka ba ta daidai ba ko? To saboda haka wannan kwatankwacin giyar kamar yadda wannan sai manyan mutane suke sha a duniya, to haka ma irin wannan wacce take a rufe din sai manya ne suke sha wato a lahira. Wannan ko ta burkutu ga ta nan anharun ne yana ta gudu sai ka je sai ka kamfata ka sha. Haka malamai suka yi bayani a can cewa akwai bambanci. Me yasa waccan ta zama? Saboda ta almuqarrabu ce, akwai kuma ta ashabul yamin, akwai bambanci. Wa amma min kana min almuqarrabin ko farauhun wa raihanun ko kaji akwai kanshi da sauransu ko, kuma sannan wa jannatu na'im. Wa amma in kana min ashabil yamin fa salamun laka min ashabil yamin. Amma in ka zama ashabul yamin to sai dai kawai dai ai ma munna ka dai tsira, ka dai pass. To shine kawai bambanci. Kaga can sai da aka yaba wajen sau biyu ko, ashabul yamin kuwa sau ɗaya kawai. To saboda haka mun to sai mu kai ga sauran ayoyi ko? Bismillah.
إن بطش ربك لشديد إنه هو يبدئ ويعيد وهو الغفور الودود ذو العرش المجيد فعال لما يريد. هل أتاك حديث الجنود فرعون وثمود؟ بل الذين كفروا في تكذيب والله من ورائهم محيط. بل هو قرآن مجيد في لوح
محفوظ. Na'am. Waɗannan ayoyi su kuma suna nuna cikar ƙudurar Allah ta'ala da kuma ƙara tabbaci akan alkawarin da ya yi gaskiya ne, imma na aljanna wa imma na azaba, da kuma nuni ga yin izina da kula da ankara game da halakarwa da al'ummai kafirai waɗanda suka gabata wanda Allah ya yi. Sau da haka kenan lalle kar a ɗauki maganar Allah da wasa. Wanda yake ganin ma zai ɗauki maganar Allah da wasa, ko zai ɗauki Ƙur'ani da wasa, ko zai ga cewa abin da yake yi abin da ya ga dama zai sha, to waɗannan ayoyi lalle idan ya tsaya ya dube su, to zai ga cewa lalle tunanin nasa ba daidai ba ne, lalle ya kamata ya canza, ko ya ma waje bai canza. To inna baɗasha rabbika, haƙiƙa baɗasha rabbika, riƙon Ubangijinka. Wato idan ka ce riƙo, to kaman kowane riƙo, amma in ka ce damƙa, Wato zaka ce wato kamar riko ne ke da ƙarfi. Baɗashi ɗin ya fi kowanne akas, akas kamar riko kenan. Amma in kace baɗash, to wato dankar Ubangijinka la shadidun, haƙiƙa wato mai tsanani ne. Idan ya riƙi wato a kafiri, to rikon nan nasu wato mai ƙarfin gaske ne, babu yadda zai ya ƙwace, babu wanda zai ƙwace shi. Shi kuma Allah ba wanda ya isa ya hana shi, ba wanda ya isa ya sa shi. Kamar yadda za mu zo mu gani cewa fa'al lima yurid, abin da ya ga dama kawai shine yake. Inna huwa yubdi wa yu'id, shine wanda yake fara halittar kafiri, kuma shi zai mayar da shi bayan ya mutu. Kai ba kafiri, kowa da kowa, duk halitta shi ya fare ta, shine kuma wato zai kare ta har yanzu. To wato yakan riki, an ce a iya fassarawa iri biyu. Yubdi ɗin nan Allah shine yakan farar, wato ya halicci kafiri, a maimakon ya gode masa saboda wannan ni'imar da ya yi, to sai ya ƙi gode masa. To saboda haka shi kuma wai it, shi kuma Allah ta'ala shi kuma sai ya masa, wato sai ya dawo da shi don saboda ya masa azaba. To saboda haka akwai fassara iri biyu: halitta ta farko da kuma halitta wato bayan an mutu, da kuma idan ya kasance suka ƙiyarda da umarnin Allah, suka ƙi kaucewa haninsa, to yana iya musu azaba tun a duniya. Idan kuma suka mutu saboda wancan kafirci kuma, yu'idu, ya dawo da su kuma ya sake musu azaba saboda wato kuma kafircin wanda suka yi, ko kuma saboda abubuwan da suka aikata bayan kafirci, kamar yadda ya yi wa ashabul ukhdud. Bayan ya yi musu azaba a duniya, kuma sannan da suka koma lahira ma yi musu azaba. Bayan ya yi musu azaba da jahannam, ko kuma bayan ya yi musu azabul harik, sannan kuma ya zo yi musu azaba da, ko kuma yi musu azaba da wutar jahannama a lahira, kamar irin yadda muka sha gani ga waɗansu kafiran tun a duniya, irin Samudawa da Adawa, su Fir'auna, aka yi musu azaba tun a duniya, amma kuma wa yawmal qiyamati yuradduna ila ashaddil azab, ko kuma wa yawmal qiyamati adkilu ala fir'auna ashaddal azab. To saboda haka za mu fahimci cewa inna huwa yubdi wa yu'id ko wa huwa al-gafuru. Wato Allah ta'ala ya ƙarfafa wannan alkawari da yayi na cewa sai ya cika shi da waɗansu siffofi guda biyar. Ce shine al-gafuru al-wadud, mai yawan gafara ga waɗanda suka nemi tuba gare shi. Ko da ashabul ukhdud nan da kamar sun tuba kafin a halaka su, shikenan sai ya gafarta mu, shi mai yawan gafara ne. Alwadudu, mai yawan so ne ga masoyansa, ga waliyansa. Don wani duka wato kalma ce ko kuma sufa ce ta mubalaga, alwadud, kamar yadda ya zo yuhibbuhum wa yuhibbunahu, wato kamar waliyansa kenan, yana son su suna son sa. Ma'anar yana son su ba wai so ne da zaka ji a zuciyar kana so yake da irin wannan, a'a, ma'anar yana son su zai ba su sakamako kyakkyawa. Na biyu kuma da na huɗu shine zul'arshi, ko kuma na uku da na huɗu shine zul'arshi majid. Zul'arshi shi ma'abucin al'arshi ne, ai huwa rabbul arshil azim, wanda al'arshinsa yana sama da dukkan halittarsa, kuma ma'abucin mulki ne mai girma. Al-majid kuma har yanzu wato mai girma ne, aljalil muta'ali, sahibun nihaya fil karam wal fadl, wato wanda dai yafi kowa ɗaukaka, yafi kowa girma, yafi kowa daraja, yafi komai, yafi komai. Wato ba za ka iya faɗa ba, wato ba za ka iya faɗar yadda girman ka faɗa da harshen ka ko kai waye a fahimta ba, illa kawai dai a bashi shi kawai dai shine zul arshil majid kawai, fa'alul lima yurid.
Mai yawan aikata lima yuri, abin da ya ga dama ne. Sahibul qudra al mutlaqa, yana da iko saki ba kaidi, ba wanda ya isa ya ce da shi dan me kai kaza, ko kuma ba wani abu da idan ya ga dama zai ya kasa ko ya gajiya. A'a, ai ba wani abu wanda zai kasance yu'jizuhu shay'un fil ardi wala fis sama, ko a sama ko a ƙasa. Yakan taimaki mumune waɗanda ya kasance masu gaskiya. In ka kuma cewa wai waɗanda ga bai kama su kaman Ashabul Ukhdud, wannan kawai in bai kama sun ba a wata raya kawai dai ya ga dama ne, ba wai ya kasa ba ne. To sannan kuma sai Allah ya bi da wannan kissa ta kafirai waɗanda suka gabaci kafiran Maka. Su fa Ashabul Ukhdud ɗin nan su ne za mu ɗauka kafirai na ƙarshe waɗanda Allah ya halakar, ko kuma waɗanda suka nuna kafirci ga muminai. Shi ne yasa Allah ya kawo kissa su kusa-kusa, don saboda abin ya faru ne tsakanin, wato a lokacin fatara, wato sanda babu annabi, tsakanin Annabi Isa alaihi salam da kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To a nan ne aka yi wannan kissa. To gashi Allah subhanahu wata'ala zai kawo kissar waɗansu rundunonin kafirai ko kafirai da rundunoninsu, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi da sahabbansa su ji hankalinsu ya kwanta. Mumunai waɗanda za su zo daga gaba kamar mu da waɗanda za su zo nan gaba, waɗanda su ma abokan gabarsu suke cutarwa da su, kafiran ne ko kuma a'a ba kafirai ba, kowannensu yana ansa musulunci kamar yadda ake a yanzu, amma kuma sai ɗaya ce da ɗaya kafiri. To saboda haka Allah zai kawo wannan kissa don ya zama haƙurƙurtarwa da tasaliya wato ga mumune gaba ɗaya da kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa, wato al akasi. Hal ataka hadisul junud, wato ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shin labarin rundunoni ya zo maka? Wato ana jin sojoji, askar. Su waye rundunonin? Ai Fir'aun, Fir'auna da shi da jama'arsa, wa Samud da kuma kabilar Samudawa. Larabawa ne, su ne asalin Larabawa, amma suka zo suka kare. Akwai al'arab alba'ida, wato muna da Larabawa kashi uku: akwai al'arab alba'ida, akwai al'arab al-musta'ariba, akwai al'arab al'ariba. Ko al'arab alba'ida su ne Samudawa, Larabawa ne, sun gama yawonsu, an daina yayin su, tuni sun kare, ba irinsu. Daga zan sai al'arab al'ariba, irin su Jurhum, su ne waɗanda suke fatauci tsakanin Sham da su Maka haka suna wucewa. To a nan ne suka kafa gari a Makka saboda da albarkar ruwan Zamzam. Kissa ce doguwa. Saboda haka har suka aurarwa Annabi Ismaila yarsu. To a wajen su koyi Larabci. To kuma shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fito daga cikinsu. Eh, kake wato su Larabcin koyarsa suka yi ko daga Larabawa na asali, al'arabul ariba. So su kuma Larabawan yanzu da irin su Usman ɗin nan, Imtihamdi al-Ansari, su musta'ariba ne, jin Larabcin suka yi. To saboda haka su mutanen Annabi Salihu, Samuda, su ne Larabawa alba'ida, babu su. To me labarin nasu? Abin da ya faru ga kafirai waɗanda suka yi gwagwar su waɗannan Samudawan, ai Allah ya aiko musu Annabi Salihu, suka ƙaryata shi. Taguwa ce, kada ku soke ta, suka soke ta, Allah ya halakar da su. Ko fa uhliku bidagiya, Allah ya halakar da su da iska wacce ta wuce gona da iri, ba a taɓa yin iska irin ta ba. Kowace irin iska sai ta saurari umarni daga Allah, daga mala'ika Jibrilu, amma saboda kafircin Samudawa kwacewa ta yi, wato ta zo kawai ta halaka su, halakawa wato awon igiya kawai haka, saki ba kaidi kawai, saboda ta yi fishi. To sannan Ko kuma kamar yadda Allah ya faɗa, fadam dama alaihim rabbuhum bi zambihim fasawaha, ko fadam dama. Kai daga jin wannan kalmar ka san lallai ba ƙaramar mai fadam dama, ko ka san lallai yawa, ka san wato lallai masifa ce, wato an diddiga su alaihim ran fasawaha, ko aka daidaita su ma, wato da ma ƙasa ya zama wato ba tudu ba makwari garin nasu da su gaba ɗaya, da bishiyoyinsu da dabbobinsu gaba ɗaya. Kuma su Laraba wannan na Maka sun san ai ba a daɗe ba, kuma sannan suna bi ta garin suna gani, suna tafiya ai fatauci, suna ta wucewa ta gurin suna gani. Su kuwa Fir'auna su ma ai suna da labarin abu ne wanda ya kasance su shi ma a fili ko Masar kaje ga nan gine-ginen Fir'auna ɗin, gurin kabarrukansu kafin ma a ce an tono su ɗin, kuma tun daɗewa suna nan, ruwa da ruwa icin Yesu shi Fir'aunan Allah ya fitar da jikinsa aka ɗauko shi yana nan har yanzu. Ka wannan wato misali ne wanda a duk sanda suka ga dama su gani za su iya gani. Mu ma a duk sanda muke so mu gani za mu iya gani. To saboda haka ake gaya wa manzo Allah, shin labarin wannan labari na wayannan rundunoni bai zo maka ba ne? Ai ya zo maka, kuma su ma mushrikan maka ya zo musu. To amma me ya hana su imani? Wallazina kafaru fi takazib. Wato ko da yaushe a kowane zamani halin kafirai shine ƙaryatawa da abin da aka zo musu da shi, komai gaskiyarsa kwa. To wallahu min wara'ihim muhit. Allah ta'ala muhidin ya kasance ai mai iko ne ya saukar da azaba a duk sanda ya ga dama, ya saukar da azaba ga mutanen da ga Qurayshawa mutanen Makka, amma bai saukar musu kamar yadda ya saukar waɗancan ba. Yana da iko ya saukar da azaba ga ashabul ukhdud, amma bai saukar ba. Yana da iko, amma kuma har yanzu ikonsa ne sai ya jinkirta waɗansu in ya ga dama azaba sai a lahira, in waɗansu kuma ya kama su tun daga nan duniya. Wala min wara'i muhit bal huwa qur'anun majidun fi lawhin mahfuz. Ga waɗanda suke ƙaryatawa da alqur'ani, suke cewa waƙa ne, suke cewa bokanci ne, suke cewa sihiri ne, to Allah ta'ala ya ƙaryata su ce bal huwa qur'anu, shi qur'ani ne, littafi ne majidun mai girma, fi lauhin wato a cikin wato allo, mahfuzin kuma kiyayayye. Wato magana Allah ce ba kamar yadda suke faɗa ba, kamar yadda Allah ya faɗa a wata aya, innahu laqur'anun karim. Littafi ne mai girma, fi kitabin makanun, a kuma littafi makanunin wato abin kiyayewa, wato shine lauhil mahfuz. Ibn Abbas yadda Allah tabbata gare yana cewa farkon abin da Allah ta'ala ya rubuta a lauhil mahfuz shine inni ana Allah, inni ana Allah la ilaha illa ana Muhammadur Rasuli. Abinda ainihin Allah ya fara rubutawa kenan a cikin lauhil ma cewa haƙiƙa a ni Allah ne, ba abin bauta da gaskiya sai ni, in ji Allah. Muhammad, annabi Muhammad rasuli ce manzansa ne. Man salama liqada'i wa sabara.